Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mu da ku shege ka fasa. Yanzu yanzu zazzafan saƙon Sheikh Sani Isa wanda ya aika haɗe da gargaɗi yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a shekaran jiya ne aka yi zaman muƙabala da Sheikh Lawan Abubakar Triumph domin ya kare kansa daga zarge-zargen da ake masa na yayi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa janibin Annabi. Inda yanzu bayan yin nasarar Sheikh Lawan Abubakar Triumph a wajen kwamitin Shura, wasu kalamai suka fara yawo daga 'yan bid'ar na cewar ai ɗagawa Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ƙafa aka yi, kuma su ba za su yadda ba sai sun fito da Sheikh Abdul Jabbar su ma. Tunda abin haka ne ba a hukunta Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ba, to shi ma a fito da Abdul Jabbar, ko kuma wallahi sai sun ɓalle gidan yarin Kurmawa sun fito da Abdul Jabbar ɗin. Sannan kuma sai sun ƙone masallacin Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Inda tuni tun a jiya aka ɗauke Abdul Jabbar ɗin daga gidan gyaran hali, inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Sani Isa ya aika zazzafan saƙon gargaɗi haɗe da martani, ga kuma saƙon nasa ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice a gurguje ga buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan iskan 'yan bidi'an da suke shelanta cewa za su ɗauki makami kan 'yan ahalin sunna. Magana ta farko, ina son 'yan bidi'a su san cewa wannan muƙabalar da aka yi ba fa burge mu aka yi ba, kuma ba shine alƙawarin da aka yi da mu ba, kuma ba haka muka yi tsammata cewa muƙabalar za ta kasance ba, domin ba haka aka yi da mu ba. Kar su tsammanin cewa wai hakan da aka yi febo aka yi mana, taimakon mu aka yi, babu wanda ya taimake mu. Balma mu abin da aka yi ɗin nan mu ma in ba dan haka Allah ya tsara, haka Allah ya kaddara mun ɗauki abin haka ba bai mana ba, kuma ba za mu karɓi abin haka ba. Akwai abubuwa guda shida waɗanda 'yan bidi'a da suke wannan ihun da suke ƙoƙarin cewa za su ɗauki makamai kan ahli sunna, inda su mutanen kirki ne sun san abin da suke da ba dan su waɗannan masu maganar cikakkun 'yan iska ne ba, shi kaɗai ya isa su san cewa gwamnatin Kano a tarihin bidi'a ba taɓa samun gwamnatin da ta ɗaga 'yan bidi'a ƙafa ta taimake su kamar wannan gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf ba akan wannan maganar. Abu na farko a cikin abu shida, kafin a zo kan maganar da aka yi zama da Malam Lawan ajiya. Malam Lawan akan ku akan ya faɗi maganar cewa duk wanda ya ƙara kona mana masallaci cikin ku sai an hukunta, ma'ana sai mun rama kamar yadda kuka kona mana masallaci, ɗan maulidin ku suka je suka kona mana masallaci a inda suka kona a wancan lokaci. Akan Malam Lawan ya wannan maganar sai da ya kai kusan kwana 3 hannun DSS saboda ya faɗi maganar da ta shafe ku. Amma a cikin ku babu wani shehu ko wani mai tsarar karatu irin na Malam Lawan cikin 'yan bid'a gaba ɗaya wanda aka zo aka tsare shi ko daidai da awa 3 ne ma ba kwana 3 ba. Babu wanda aka yi masa wannan. Babu wani sananne irin Malam Lawan, wani shehi sananne wanda ya isa a cikin ku wanda aka zo aka tsare shi kan kona masallaci, babu wanda aka yi wa wannan. Amma wannan abu mun ɗauke shi a matsayin jami'an tsaro aikin su suka yi na tsaro saboda ku aka yi wannan. Amma ba ku gode wa Allah ba, ku gani ba. Kasa da awa 44 ko in ce kasa da awa 10 da za a saki Malam Lawan yana hannun jami'an tsaro, 'yan sholin cikin ku suka yi zanga-zanga. Gwamna ya saurare su, hatta 'yan sholin cikin ku in sun zo da magana gwamna da kansa na tsayawa ya saurari magana. 'Yan sholi, 'yan iskan gari waɗanda suka taho daga filin ƙwallo, kamar yadda Malam Baffa Hotoro ya faɗa kuma gaskiya ne, daga filin ƙwallo suka taho da sholin su a baki, waɗansu ma a cikin ku suka zo da sunan kare annabi, wai Malam ya zagi annabi. A haka gwamna ya karɓi kokensu, ya haɗa su da sakataren gwamnati cewa su je su ka takarda su ba sakataren gwamnati, kuma suka kawo aka karɓa. Daga kan wannan takardar tasu kuma aka kafa kwamiti wanda zai binciki abin da Malam Lawan suka ce ya yi dangane da annabi. Abu na biyu da aka yi muku. Abu na uku, kwamitin shura da kansa ya fita yi alkawarin cewa da ran da za a zauna da ku za a zauna. Yaran nan yan sholis aka ce waɗanda suka kawo koke so za a kira su zauna da Malam Lawan. Amma aka saba mana wannan alkawarin. Amma ba mu fito mun ce an saba mana alkawari an ce za mu zauna da ku da yan sholin nan aka ce za a zauna da su, dan a ka'ida su ya kamata a zauna da su domin su suka kawo karar an zagi annabi a matsayinsu na musulmai.
Sun isa su kawo ƙara ɗin da suka kawo, kuma ai sun isa a zauna da su tunda sun gane an yi zagi. Amma da aka tashi sai aka je aka zaɓo mana gaggan malaman cikin ku, waɗanda a cikin ku ma ku ƙarya kuke kun yarda malamai ne, su aka kawo aka zaunar. Gaggan waɗanda kuma da cikin su babu wanda ya yadda ya sa hannu akan shi ya turo waɗancan 'yan sholan suka kawo wancan ƙarar, amma sun ara sun yafa. Yau da yake wataƙila suna son su yi a cibin wani abu, aka zo aka zauna da su, muka haƙura. Ƙwararru suka zo suka yi malam Lawan tambayoyi na ƙure, aka haɗa waɗanda sun ƙware a magana, domin har da profesa a cikinsu, har da lauya a cikinsu, kuɗin a ɓangaren naku aka haɗa waɗanda ko da ba aya ba hadisi sun gama ƙwarewa wajen iya ciro bayani ta yadda za su iya ƙure mai ƙarya. Amma haka muka haƙura, aka zo aka yi wannan abu na uku kenan. Sannan ku da kanku kuka fita kuka da cewa ba za ku zauna da malam Lawan ba. Abu na huɗu kenan, ba za ku zauna da shi ba a matsayin ku na waɗanda dama ku kuke karasa ku ɗan ɗariƙa, don mu ɗan ahlus sunna babu da kes da abin da ya faɗa, mu abin da ya faɗa ɗin nan mu ma akai muke. Kuka ce ba za ku zauna da shi ba, kuka gaya gwamnati, ko tun ana jita jita kuka fito, wani tsoho ya fito da sunan shine shugaban ɗariƙar Kadiriya, ya fito da jama'a sa har da lauya, shugaban lauyoyin ɗariƙa, kamar yadda muka ji ana faɗa, ya fito ya ce ba za ku zauna da malam Lawan ba. Kurin shura ce masa tambayoyi irin wanda kuka faɗa, haka kuka zo kuka yi wannan. Sannan irin tambayoyin da aka yi malam Lawan, abu na biyar kenan, irin tambayoyin da aka yi malam Lawan, tambayoyi da irin waɗanda da ku da ƴan Kala Kato kuka haɗa kai akan irin su kuke so a yi wa malam Lawan. Abu na biyar kenan. Kuka ce ku abin da kuke so ba ku buƙatar a zo maganar ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisin da malam Lawan ya magana akan sa, a'a, a tambaye shi a ina aka yi maganar ƴaƴan tumaki ko aka yi maganar ƴaƴan arna. Kuka ce irin wannan tambayar kuke so. Duniya tana ji, bidiyon yana nan yana zagayawa, irin tambayar da aka yi wa Lawan kenan, tambayar renin wayo, tambayar renin wayo, tambayar da ya kore wa annabi, tambayar da ya ce annabi ya fi ƙarfin a siffanta shi da irin waɗannan abubuwan a matsayin mu'jiza. Kuka ce irin ta kuke so a yi masa, tun daga kanku ɗan bid'a ɗan ɗariƙa zuwa kan arna ɗan ƙalaƙato. Irin tambayar da kuka ce kenan kuke so a yi masa, kuma irin ta aka masa, kowa yana ji. Duka malam Lawan dalilan da ya kawo, sai da aka ce to kuma ya koma sai ya kawo wani malami ne ya yi magana kan ko kuma ya buga misali irin misalin da ya buga, sai da malam Lawan ya zo ya abin nan. Haka aka zalunci bawan Allah nan. A misali ma wai in ka buga misali wai sai ka kawo littafin da wani baka isa baka buga misali sai ka kawo littafi. Malam Lawan haka aka bashi wahala, sai da malam Lawan ya shiga ya fita dolansa, sai da ya kawo littattafai, sai da ya kawo bayanai da suka nuna cewa maganar 'ya'yan arna da akwai cikin shehunan ku na ɗariƙa, a cikin sufaye akwai waɗanda suka faɗa, haka malam Lawan ya kawo. Wannan iya daidai wannan gabar zalunci ne. Amma da muka fito bayani cewa muka ce ba damuwa, haka Allah ya kaddara. Abu na ƙarshe, samun damar da malaman ku suka yi, abu na shida kenan, shine malaman ɗariƙa manyan da suka zauna da malam Lawan a tattaunawar da aka yi jiya, irin maganganun da suka samu dama suka gaya malam Lawan, in banda ta dalilin wannan zaman ba su da lokaci, ba su isa ba, ba su da hanyar da za su iya samun malam Lawan su yi wannan zaman da shi. Ko da sun yi wannan zaman, wannan maganganun da za su gaya masa, billahi lazi suna gaya masa ne yana mayar musu da martani daidai abin da suka faɗa. Amma wannan ya ba su dama, ga DSS a zaune, shugaban DSS shi aikinsa yake, ga sauran malaman ahli sunna da suke gurin, ga su su ma a matsayin su na jagororin ku, su waɗannan malaman tsofaffin haka suka zo suka dinga gaggaya malam Lawan abin da suke buƙata saboda sun samu dama. Wannan abubuwan guda shida su ne abubuwan da aka yi mana a turren da DSS suka gayyaci malam Lawan akan kona mana masallaci da aka yi. Mu da ya kamata ku za a kama, kuma namu aka kama. Duka waɗannan abubuwan da aka gama su gabaki da yawa, an waye gari waɗansu a cikin ku suna cewa wai abun ma duk da aka yi bai musu ba, saboda haka za su kona ko kuma a'a za su ɗauki makamai. Muna da bidiyoyinsu, muna da maganganunsu, duk waɗanda suka faɗa. To mu ba kiran gwamnati muke cewa ta kawo ta don mataki kansu ba ko ta hukunta su, domin gwamnati ba ta da niyyar ta yi haka. Domin inda tana da niyyar ta yi haka, duk wanda ya yi wannan magana cikin su da yanzu yana hannu. Domin in ɗan cikin mu ne yayi rabin maganar da a yanzu suke yi, na rantse da Allah duk wanda ya cikin malaman mu irin maganar da suke da yanzu an kama shi. Amma su yanzu suna nan, wani ma ya fito ya ce ya ba da sati 2 in ba saki Abdul Jabbar ba sai sun haɗa yaki a Kano sun balle prison. Aka yi fito ce sai sun balle prison. Fitowa ya ce sai sun balle prison, ana ji kuma a Najeriya an sha balle prison. A fito da masu laifi, wannan babban laifi ne na ƙarshe, wannan ya wuce cin amana kaza. Amma wani ya fito ya ce in ba saki Abdul Jabbar ba, Abdul Jabbarin da kotu ta ɗaure, ba gwamna ne ya ɗaure shi ba, ba ƴan ahlus sunna suka ɗaure shi ba, ba mutanen gari suka taru suka wulla shi gidan kurmawa ta katanga ba, shi Abdul Jabbaru kotu ce ta ɗaure shi. Amma wani fito ce in ba sake shi ba sati 2 za su sa wa Kano wuta, sai sun ja abin da za a tuge gwamnan Kano da kan mukamansa.
Suka fito suka faɗa duk abin da suka ga dama. Waɗansu a cikin suka fito suka ce a je a yi katin zaɓe saboda sai sun kada Abba Kabiru Yusuf tun da bai sa an rataye Malam Lawan ba. Duka irin kwatankwacin maganganun da muka faɗa, gwamnatin Kano ƙarƙashin ta aka samu waɗansu aka yi sponsorin ɗinsu, suka fito suka ci mutuncin mu. Mu da malamanmu suka yi mana zagi na ƙarshen lamba a matsayinsu na suna ganin cewa mun ci mutuncin gwamnatinsu. Yan ɗarika duka sun yi abin da ko yan bidi'a sun yi abin da duk ya fi wannan cin mutuncin. Amma sai muka gane cewa ashe tun dama mu an mana ne saboda an ƙi jinin mu, saboda aƙida ta raba mu da gwamnatin. To guda ɗaya wasiƙa ƙarshe akan waɗanda suka ce za su ɗauki makamai. A cikin ku ba za mu ba kowa haƙuri ba, kuma ba za mu ce gwamnati ta nemi kowa ta kama ba, amma duk wanda ya fasa ɗaukan makami ya tare mana wani malami ko ya kai wani malamin muhari, Allah ya tsine wa uwar da ta tsuguna ta haife shi. Kar ku manta, ran ku ɗaya ne, namu ɗaya ne, hannayen ku biyu, hannayen mu biyu, idanuwan ku biyu, idanuwan mu biyu, kunnuwan ku biyu, kunne biyu ne da mu. Saboda haka yadda in kun yanke mu jini zai zo, haka in mun yanke ku jini zai zuba. Saboda haka to abinda muke so ku gane, wannan barazanar da kuke yi, lokaci yayi da in tsautsayi ya sa wani a cikin ku ya ɗauki makami ya faro wani daga cikin malamin mu, za ku gane cewa ku yan iskan ƙarya ne, ba barazana. Mu dama ba mu ce za mu faro wani cikin malaman ku ba, kuma mai yi baya faɗa. Waɗanda suka san mu in sun san za mu iya, sun san za mu iya, in ba za mu iya ba sun san ba za mu iya ba. Ku ne ƙananan sheku, ku ne ƙananan yan iska. Idan a cikin ku akwai wanda yake jin ya haifi ɗa ne shi dan uwarsa, in ya shirya yi, ya ga ko a DM ya ajiye mana numbers, ya gaya mana inda suke, ya gaya mana dajin, ba cikin gari ba, cikin mutanen da ba su san ba su san sauka ba, ku tayi musu da hankali. Dan uwar mutum ya faɗa mana inda za mu haɗu da shi a kowane irin wajen gari, a kowane irin lokacin gama, a kowane irin wajen gari, a matsayinsa na ɗan iskan ƙarya mai maka da mikiya. In ko mutum tsautsayi ya sa shi, mun rantse da Allah, in tsautsayi ya sa shi sun kafa ya sa ya mutum, ba wai yankan mana malami a ya kai malamin muhari, Allah in mun ga motsinsa, duk cikin waɗanda suka yi magana nan babu wanda ba za mu iya shiga har ɗaki, har ƙarƙashin gadon uwarsa mu zaro shi ba. Ƙarƙashin gadon uwarka wallahi kana cikin ɗaki, wallahi za mu shiga mu. Kun san mun san ku yadda muka san ƴaƴanmu haka muka san ku. Saboda haka ku yi barazanar ku yadda kuke so, lokacin da za ku ci uwanku yayi. Saboda in har gwamnati ba za ta kama mu ba, za mu zura ido kuna mana barazana. Wani ɗan shegiya yanzu yana mana barazanar cewa wai in gwamnati ba ta kaza, in suka ɗauki makamai kowa sai ya ji ba daɗi. Wanda ya fasa ɗaukan makamai ba mu yafe ba. Domin waɗansu yara sun zo sun ce wani wai Shehu Kabiru ne ko wane ne ya ce su wasa adda. Yaran nan ba abin da gwamnati ta yi musu har zuwa yanzu. Yanzu wannan ya sunan shi wancan wanda ya ce ko annabi yana shi maulidin nan sai yayi, wancan Hafizu ya ce waye ya fito shi ma ya ce za su in suka ɗauki makamai kowa ba zai ji daɗi ba. Karar ya fito ya faɗi wannan, har yanzu mu je an masa wani abu ba. Banda malaman su da suka fito suka nuna cewa su ɗauki mataki, su fito titi su yi abin da suka dama. Duka maganganun da suka faɗa sun faɗa. To babu wanda za mu ba haƙuri, babu wanda za mu ce mu da ku shege ka fasa. Mun rantse da Allah, idan wani ya gigi ya fito akan malamanmu, mun rantse da Allah sai mun nuna muku cewa ba nesa da ku muke ba. Sai mun nuna muku cewa ƙarƙashin gadon uwar kuma muna kusa da goran. Wallahi mutum sai da na sanin wannan aikin. Amma in kuna ganin 'ya'ya ne ku, ga fili ga mai doke, mu da ku shege ka fasa, kada wanda ya fasa. Kar ku manta, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama, duk wanda ya jogane mu, mun rantse da Allah sai mun jogane shi. Allah ya ce fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Saboda haka babu maganar a ƙarshe, ba sai na ce wala in sabartum ba, domin duk wanda ya taɓa mu ba za mu hakura ba. Billahi allazi sai mun dan mataki kansa, har ɗakin uwarsa wallahi sai mun bi shi. Kada mutum ma ya ce ban faɗa masa ba, kada mutum ya ce mun ha'ince shi bayan ya mana muna neman sa ruwa a jallo.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na saƙon gaggawa na Sheikh Sani Isa wanda ya yi martani a kai. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.